Abdulrahman Kawu Sumaila ne ya ziyarci ƙaramar hukumar Gaya domin buɗe ofis na yaƙin neman zaɓe. Mun dai jiyo shi yana roƙo ga al'ummar yankin akan su rama biki da biki.
Mutanen ƙaramar hukumar Gaya, na san su da kara, na san su da kunya. Mutanen Sumaila suna roƙon arziki a wajen mutanen Gaya na su mayar musu da biki da suka yi musu sau huɗu. Duk da dai da aka kira kare, aka ce kare yau ana biki a gidanku. To wannan amsa ce. Duk da dai da muka tashi shigowa, motocinmu sun yi yawa, wasu kuma kamar sa faɗo daga kan flyover. Irin wannan flyover muna roƙon mutanen Gaya, mu ma a Sumaila su je a yi mana irin wannan flyover ɗin da aka yi a Gaya. Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan gobe, ƙarƙashin jagorancin Madugu, jiya da dare mun yi magana, ya ce in gaya wa mutanen Gaya yana tare da mutanen Gaya dai shi ɗan Gaya ne. Allah zai taimake ku, za ku sake ko kuma za ku yi gwamna garau.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila na rufe baki. Sai Suratu Sarki Man Abdulrahman Kawu Sumaila ne ya ziyarci ƙaramar hukumar Gaya domin buɗe ofis na yaƙin neman zaɓe. Mun dai jiyo shi yana roƙo ga al'ummar yankin akan su rama biki da biki.
Mutanen ƙaramar hukumar Gaya, na san su da kara, na san su da kunya. Mutanen Sumaila suna roƙon arziki a wajen mutanen Gaya na su mayar musu da biki da suka yi musu sau huɗu. Duk da dai da aka kira kare, aka ce kare yau ana biki a gidanku. To wannan amsa ce. Duk da dai da muka tashi shigowa, motocinmu sun yi yawa, wasu kuma kamar sa faɗo daga kan flyover. Irin wannan flyover muna roƙon mutanen Gaya, mu ma a Sumaila su je a yi mana irin wannan flyover ɗin da aka yi a Gaya. Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan gobe, ƙarƙashin jagorancin Madugu, jiya da dare mun yi magana, ya ce in gaya wa mutanen Gaya yana.